Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi a cikin wannan shiri namu na Dausayin Alkur'ani. Idan ba ku manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne dai tare da Malam Abdulmajid Muhammad Umar, a inda muke tattaunawa akan wasu muhimman saƙonni da Alkur'ani mai girma ya ƙunsa. Malam Abdulmajid, ka ɗauko mana bayani akan wato saƙo na tauhidi na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, inda ka fara mana bayani yadda Alƙur'ani ya bi salo wato na alaƙanta tsakanin tauhidi da kuma wasu ayoyi na halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da su wurin jan hankalin ɗan adam akan kaɗaita shi wurin bauta.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala.
Ka fara buga mana misali da abin da ya shafi solar system.
Eh.
Kusan a nan muka tsaya, muka ce in muka dawo za mu dasa daga wannan misalin da ka ɗauko.
To ai da yake abun nawa ɗan leƙe-leƙe ne, so ba zan zurfafa ba, akwai masu bincike na musamman akan wannan.
Eh,
So amma abin da nake so na isa zuwa gare shi yanzu, misali idan ɗan adam wanda aka saukar ma Alkur'ani saboda ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ƙanƙantan shi bai wuce yanayin a ka kwatanta shi, misalin da nake so in ba da bai wuce ka kwatanta shi da cinnaka ba misali, ko wata tururuwa ka wurga ta misali cikin garin Kano ko cikin garin Kaduna, faɗin cikin garin Kano misali, sai ka zo ka sa cinnaka a ciki, sai kai ta jujjuya Kano, kai ta jujjuya Kano, cinnakan zai san ana juyawa?
eh, na'am. Mm. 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 Na, ƙwarai.
Ba zai sani ba, gidan shi ba zai canja ba da sauransu.
Sosai.
To girman ɗan adam in ka haɗa shi da duniya bai kai wannan cinnakan ba. Shi yasa sai duniyan ta ta gudu, sai duniyan ta ta gudu, amma ɗan adam bai ma san ana yi ba, ba komi bane a ciki, ƙarami ne.
Ƙwarai. Bai ma san ana yi ba, saboda shi ba komai ba ne a cikinta.
Kuma duk abin da ake so, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kawo waɗannan abubuwa a cikin Alkur'ani, yake cewa la shamsu yanbaghi laha, da inda yaka kawo misali yuqallibu Allahu al-laila wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar da sauran dukka, wai saboda dan adam ya zama mutumin kirki, ya bauta ma Allah, ya kadaita Allah subhanahu wataala, sai aka bashi waɗannan misalan.
Mm. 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 So, mm. Mm.
Alkur'ani ya zo da wannan bayanin. Shi yasa Allah ma a wani wurin yake alakanta, yake cewa da gabas da yamma Allah subhanahu wataala shine ubangijinsu.
Ƙwarai.
Saboda haka ka ɗauke shi a matsayin rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila.
Mm.
Ka ɗauki Allah subhanahu wataala ya zama wakilinka, abin bautanka, abin takaitawa a lokacin da kake gudanar da ibada.
Wakila. Mm.
Ka kadaita Allah subhanahu wataala, ka bauta masa shi kadai, saboda waɗannan manya-manyan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya halitta.
Mm.
Shi yasa a wani aya Allah subhanahu wataala yake ba da labarin cewa idan ka kalli sammai da ƙasai halittansu, ka kalli halittan Allah, sai ka game bambancin da yawa.
Mm. Gaskiya ne.
Sama da ƙasai in ma za su yi wahala, to su ne ya kamata su ba da wahala sama da mene?
Gaskiya ne. Ƙwarai, la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas.
La khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas walakin aktharan nasi la ya'lamun.
Mm. La alamun, ƙwarai.
Saboda haka a cikin rayuwa, a cikin halittu na Allah subhanahu wata'ala, duka wannan abin lura ne.
Na'am.
Kuma duka wannan fa abin nan da ilimin dan adam ya kai zuwa gare shi, duka bai kai sama ta farko ba.
Ƙwarai. Mm.
Manzon Allah kuma ya ba mu labari a cikin hadisi, yake cewa daga ƙasa zuwa sama ta farko tafiya ce ta shekara 500.
Mm. Mm. Sosai.
Kaurin sama ta farko kafin ka ƙetare ta akwai tafiyan shekara 500.
Mm. Mm.
Tsakanin sama ta farko zuwa sama ta biyu akwai tafiyan shekara 500. Kaurin sama ta biyu shekara 500, daga ta biyu zuwa ta uku, haka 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 har sama ta bakwai.
Mm.
Kuma an kai sama ta bakwai ɗin nan ba a kai ko ina ba, akwai kursiyu, akwai al'arshi, akwai ruwa, wa kana arshuhu alal ma, kafin ka isa zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Al'arshi. Alal ma.
Shi yasa wata rana da manzon Allah ya so ya ba sahabbansa wani labari wanda yake babba, yake cewa Allah subhanahu wataala ya mun izini, sai da ya faɗe shi da wannan sifa, ya mun izini in ba ku labarin wani mala'ika cikin mala'ikunsa guda takwas wanda suke ɗauke da al'arshi, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Samaniya.
Manzo Allah ya ce an bani izini in ba ku labarin ɗaya daga cikin waɗannan mala'iku.
Mm.
Yake cewa ma baina shahmati udhnihi ila katafihi masiratu 700 am.
Mm.
Yace tsakanin kawai a ainihin wurin kunnensa shi wannan mala'ikan zuwa naman kunne zuwa abin da ya shafi kafaɗa, ya ce shekara 700 malam, shekara 700.
Mm. Naman kunnen shi. Mm. Mm. Ka faɗa. Taɓija.
Ina ga fuka-fukansa su wani irin girma suke da shi, ina ga gangan jiki, ina ga kaza, ina ga kaza.
Lallai.
Shi yasa Idan mutum ya yi tunani akan halittun Allah subhanahu wataala, bayan da za a iya kafirce ma Allah.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa an samu da yawa daga cikin scientists wanda irin wannan binciken shi ya shiryar da su zuwa ga me? Zuwa ga imani ga Allah subhanahu wataala, saboda bayan da za a abubuwa su farar da kansu, ba abin da ya farar da kanshi.
Ga imani da Allah. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Wannan alƙalami da mutum ke rubutu da shi bai halicci kanshi ba, wani ya yi shi.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ina ga ƙasa, ina yanzu kuma duka wannan wai kamar mun ɗauka daga surface kenan, daga ƙasa muka yi sama misali, muka ɗan ba da takaitaccen bayani daga ina ga ƙasai su ma bakwai, su kuma abin da ke ƙasa ga su nan, abin da ke cikin ruwa wanda ruwa da teku.
Gaskiya ne. Sosai, abin da yake cikin ƙasan su ma. Banda ruwa da teku.
Shi yasa abubuwan da yawa ƙwarai da gaske, Malam Ahmad, sai dai kawai a ce Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana imani.
Amin.
Wannan hanya ta farko kenan da Alkur'ani ya bi, hanyar alakanta bayanin Allah subhanahu wata'ala da wasu abubuwa wanda suke mutum zai iya gani.
Na'am.
Yawa.
To, Allah ya ba mu ilimi mai amfani kuma ya ƙara mana yaƙini da sakankancewa da imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Abdul Majid, daga cikin hanyoyi da salo kuma da ka ambata, ka ambaci abin da ya shafi buga misalai da amfani da ƙissoshi da kuma amfani da wato tunatarwa da kwaɗaitarwa da ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala da tuna ma ɗan adam irin ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma hanya abin da ya shafi amfani da usulubi na jin hankali da tunani. To ban san wanne daga cikin waɗannan hanyoyin su za mu ɗauka ba, shi kuma mu ɗora da bayani akan shi.
To mu ɗauka wanda ka fara da shi ɗin, shine na buga misalai.
Buga misalai, na'am.
Yawwa, Allah subhanahu wata'ala ya buga misalai da yawa a cikin Alkur'ani, har yake faɗa manzon Allah: wa tilkal amsal nadribuha linnas wa ma yaqiluha illa alalimun.
Linnas illa alalimun, na'am.
Manufan buga misalai shine mutane su hankalta, su yi tintintini domin su fahimci yadda al'amura suke gudana, wanda watakila kawai idan aka ce theory ne kawai ana ta ce maka kaza da kaza da kaza, ba dole ba ne mutum ya fahimta. Ko kuma yanzu misali da muka ba da akan abubuwan da ya shafi sammai da ƙasai, ba kowa ba ne ke da wannan ilimin, duk da yake kowa kuma yana ɗaga kai ya kalli waɗannan abubuwan.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Yana gani, ƙwarai.
So amma zurfafawa bai kaiwa ƙwarai kuwa.
Amma wani tunanin shi bai kaiwa ga wannan zurfin,
So amma aka ba shi wani misali wanda zai iya gani a kusa, yauwa, to sai ka ga so hanya ce wanda take mai tasiri ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi imani.
wanda yake ƙila kusa da shi. Na'am.
Da farko Allah subhanahu wata'ala ya buga mana misalan wasu abubuwa da kishiyoyinsu. Misali, kamar misalin Allah subhanahu wata'ala, ƙuduransa da ƙarfinsa da yadda yake zartar da al'amura, da kuma misalin gumaka wanda su kuma mushrikai suka haɗa su suka zama su ne abin bauta koma bayan Allah. Menene alakan waɗannan ainihin abubuwan bauta da kuke yi da kuma Allah subhanahu wata'ala? Sai Allah subhanahu wata'ala ya kusanto da labarin saboda a ba da misali da wani abu wanda mutane suke gani.
Na'am.
Yanzu idan ka ɗauki misalin wannan misali na farko kenan. Wani lokaci kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya buga mana misali tsakanin kalman tauhidi da kalman shirka.
Shirka, na'am.
Wani hanya ne wanda Allah subhanahu wata'ala shi ma ya yi amfani da shi a cikin Alkur'ani. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin hali da yanayi na mumini da kuma hali da yanayi na kafiri, ko kuma zuciyan mumini da zuciyan kafiri, ko kuma zuciyan wanda yake bauta ma abin bauta ɗaya da zuciyan wanda yake bauta ma abubuwan bauta da yawa.
Na'am. Na kafiri, na'am.
Duka waɗannan misalai ne daban-daban. In mun ɗauki na farko alal misali, Allah subhanahu wata'ala yake cewa: daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fima razaqnakum fa antum fihi sawa'un takhafunahum ka khifatikum anfusakum kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa mun buga muku misalai a kawunanku. Hal lakum mimma malakat aymanukum, misali mutum ne ke da bayi, yana da bawa sama da ɗaya ko biyu ko uku ko wani abu makamancin haka. Shin a lokacin da mutum ke da dukiya yana ƙoƙarin tarayya da waɗannan bayi nashi wurin cin dukiyar nan da wurin rabawa da sauransu? Mutane ba sa wannan tarayya.
Bai yiwuwa, ƙwarai.
Wani ko da ɗan shi bai iya raba arzikin shi, in ba ya mutu ba a ɗauki arzikin a ba ɗan shi.
Ƙwarai da gaske sosai. Ƙwarai, sai dai ɗan san mishi iya abin da iya buƙatar shi ko ƙasa da ma haka.
Wani sai dai ya san masa, yawwa, kuma yawwa, yana da wahala cikin mutane. Yanzu kaga ɗa mutum ba shi ya haifa ba, yana da wahala kaga wani ya ɗauko account number ɗin shi da signing da sauransu da komi da komi ya rarraba ma 'ya'yan shi,
Ƙwarai. Ko misali a yanzu ya ɗauki ATM, abin nan katin shi na ATM, ya ba shi da password ɗin da komai, ka yi duk abin da ka ga dama.
ya rarraba ma 'ya'yan shi, ya ce to gashi nan ƙarfinmu ɗaya, dukanmu ƙarfinmu ɗaya da ni da ku, kowa ya cira abin da yake so ya amfani da shi. Ɗan adam baya haka.
Ƙwarai da gaske.
To ina ga mutum ya zo ya haɗa Allah subhanahu wata'ala da abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta.
Ta'ala ya halitta. Na'am.
Wa ja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum. Allah shi ya halicci aljanu kuma aka ce wai su ne tare da shi a wurin bauta.
Sosai.
So Allah subhanahu wataala a wannan misalin yake ba mu misalin cewa lallai in dai ku ba za ku yi haka ba, to bai kamata ku yi tare da abin nan ba, saboda su Qurayshawa da duk masu shirka haka suke yi, sai su abin nan kamar yanda ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi da ake rawaitowa, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wannan sahabin da ake ce ma Imran bin Hussein.
Sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hussein, na'am.
Shi Hussein din baban, a lokacin kafin ya shiga musulunci, manzon Allah ya same shi ya ce, ya Hussein, ya ce kam ilahan ta'bud?
Ta'bud, na'am.
Ya ce saba'a, sittatun fil ardi wa wahidun fis sama.
Fi sama.
Ya ce ina bauta ma alloli guda bakwai ne, shida a ƙasa, ɗaya a sama. Manzon Allah yanayin yadda ya mai magana da yadda abin nan, Hussein sai yake fahimtar cewa kai, abin fa gashi tambaya ne kamar 1 plus 1, amma kuma akwai damuwa a cikin shi. Ya za a yi ka bauta ma abu shida duka kuma kowa yana da umarnin da yake baka da sauransu? Shine halakum mimma malakat aymanukum, daraba lakum mathalan min anfusikum din kenan. Allah subhanahu wataala ya ba da wannan misalin, a samu abubuwan ababen bauta daban-daban da yawa a ƙasa, a ce kuma kowa yana baka umarni dukansu kuma shine wani misali.
Law kana fihi ma alihatun illa Allah lafasadata.
Illallahu la fasadata. Yawwa, da a ce akwai masu ba da umarni, kaga ko kamfani ne yanzu aka ce akwai masu ba da umarni ƙarfin su ɗaya har mutum biyar manajoji, yawwa, da mutum, yawwa, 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 ka gani ko?
A ce akwai manajoji ko darakta sama da guda ɗaya, wannan zai kuma umarninsa ɗaya ne, wannan zai bayar, wannan zai bayar, kaga za a samu cin karo. Ƙwarai.
Shine kuma Allah yake cewa daraballahu mathalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in wa man razaqnahu minna rizqan hasana fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahra hal yastawun alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Wa daraballahu mathalan rajulaini fihi shuraka'u mutashakisun, a wata ayan kenan, wa rajulan saliman ko salaman li rajulin, mutum ɗaya yana da ubangida guda ɗaya, wannan kuma mutum ɗaya ne yana da ubannin gida ko kuma iyayen gida sama da ɗaya.
Wa rajulan salaman li rajul. Iyayen gida sama da ɗaya.
Ya ce wane ne ya fi natsuwa, wane ne ya fi jin daɗin karɓan umarni? Kaga babu shakka wanda yake abun bautan shi shi kaɗai shine. Saboda haka wannan misali ɗaya ne daga cikin misalai wanda Allah subhanahu wataala ya ba da a cikin Alkur'ani ta ɓangaren abin da ya shafi ƙarfinsa da kuma rauni na abubuwan da suke bauta ma koma bayan Allah.
Na'am.
Haka in ka ɗauki wani misali tsakanin ƙarfin kalman tauhidi da abin da ya shafi rauni kuma na kalma ta shirka, Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alkur'ani, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama wa daraba Allahu wa mathalu tu'ti wa mathalu kalimatin khabithatin, a ɗayan ɓangaren ka shajaratin khabithatin.
Na shirka. Na'am. Wa far'uha fi sama. Tu'ti ukulaha. Khabithatin. Na'am.
Haka Allah subhanahu wata'ala yake ba da labari ko yake bambancewa tsakanin kalman tauhidi da kuma abin da ya shafi kalman shirka.
Na'am.
Wannan mai kyau ce, tana da tasiri, ga ta dai tushen ta ƙwaya ɗaya ne, wannan kuma a rarraba take, gashi kuma ba ta da wani amfani.
Ƙwarai.
Haka Allah subhanahu wata'ala yake buga misalai. Haka kuma Allah ya ba da misali tsakanin gaskiya da ƙarya. Anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-sailu zabadan rabi'a wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil.
Zabadar rabiya. Zabadun mithlu. Al-batil.
Haka Allah subhanahu wata'ala yake buga misalai daban-daban, babu lokaci balle fa yadhhabu jufa'a, yawwa, fa yamkusu fil ard, yawwa.
A can kuma ya ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard.
To wannan misali ne da yawa a cikin Alkur'ani. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin yanayin zuciya na mutum wanda yake mumini da zuciya wanda yake na mushriki ko kuma mai saba ma Allah, mai hada Allah da wani. Mumini a koda yaushe yana da natsuwa saboda mai bashi umarni ɗaya ne. Haka kuma shi ɗin yana ɗaukan umarni ne a wanda suke a fili saboda mutum ɗaya ne, babu ruɗu a ciki, ba zai shiga ruɗani da rikici ba.
Ƙwarai. Ba tufka da warwara a ciki.
Yawwa, babu, yawwa, babu tufka da rawa, zuciyan shi a natse yake da abin nan. Shi kuma wannan kullum a cikin damuwa, Zuciyar shi a taƙaice, a takure, saboda yana tunanin watakila in yi ma wannan biyayya wancan ya ji bai kyauta mai ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Shi yasa za a ga idan ya zama na misali a ce da uwa da uba a gida misali ba sa shiri, kuma kowa so yake yi ya rinka juya yaro yanda yake so.
Sosai. Ya zama ya mallake 'ya'ya a gida.
Yawwa, sai ga wasu 'ya'yan in suka bi mahaifiyan sai ga sun bijire ma mahaifin, in suka bi mahaifin kuma saboda su me?
Mahaifin, ƙwarai.
Saboda su iyayen su biyu sun raba kansu.
Ƙwarai.
Yawwa, to kamar misalin yanayin zuciyar mumini kenan. Allah subhanahu wata'ala yake cewa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harijan ko harajan ka'annama yas'adu fis sama.
Yashrah sadrahu lil Islam. ضيقا حرجا. في السماء. نعم.
Zaka samu a dunkule yake, a taƙaice, cikin damuwa. Saboda haka duk wanda ya riƙe Allah subhanahu wata'ala zaka samu cewa yana da wannan natsuwa. Duka wannan misalai ne Allah subhanahu wata'ala yake buga mana a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Haka Allah subhanahu wata'ala yake ƙara ba da misali, yake cewa duk abin da aka gina shi abu wanda yake ingantacce zaka samu yana fitowa da kyau.
Ƙwarai.
Abin da aka gina shi kuma abu wanda yake wanda ba shi da kyau, zaka samu natijan da yake badawa ba mai kyau ba ne. Sai Allah ya ba mu misali da abin da za mu gani.
Ƙwarai da gaske.
Mutane sun san shuka, sun san gona mai kyau, mai amfani, mai yabanya, kuma haka sun san a dutse ko falalan wuri wanda baya fitar da abin da ya kamata ya fitar a lokacin da ko da ko ruwan sama za a yi ta yi a wannan lokacin ba zai abin nan.
Gaskiya ne ƙwarai. Akwai nau'in ƙasar da duk abin da za a shuka ba zai fito ba saboda ba ta da amfani.
Yawwa, to Allah subhanahu yawwa, to kamar haka ne aikin kafiri misali wanda ke shirka, shi kuma aikin mumini kamar wanda yake shuka ne a inda ya kamata, a ran tashi a kiyama zai same shi yanda yawwa.
Zai girba amfanin abin da ya shuka.
Yawwa, kaga Allah subhanahu wataala yake ce mana wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida.
Illa nakida.
Baya fitarwa sai abin da yake lalatacce ko kuma abin da manoma suka sani da irin abin da ya shafi lalataccen, ban sani ba, wheat, wannan abin da suke ce ma irin ciyawa da ke bata yayi da sauransu, da ciyawan da ke bata shuka da noma.
Kamar yayi kenan. Shuka, na'am.
So wannan yana daga cikin misalai wanda kwatankwacin mumini.
Shine wato wannan kwatankwacin mumini da kafiri kenan. Ta fuskan shi mumini da aikin da zai yi zai ga sakamako kyakkyawa a lahira, zai haɗu da yarda Allah subhanahu ta'ala da ni'ima ta aljanna da sauransu.
Yawwa, eh, yawwa, yawwa,
Shi kuma kafiri ko da ma ya aikata alkhairin a duniya, yawanci ya cinye ladan shi tun a duniya.
eh,
In kuma ma ya ɗan ragu da wani abu sauran, in ya je lahira sakamakon dai zai zama mara kyau, kamar yadda Allah ta'ala wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, haka aikin zai tarwatse.
yawwa, zai bai zama zai mara kyau. Alin faja'alnahu haba'an mansura. Haka yawwa, kuma ka duba wani misali har wa yau ƙoƙarin tabbatar da tauhidi. Duk wanda ke tafiya ko a mota ko wata tafiya mai tsawo da rana zai ga wani abu wanda yake mai kama da mene, kama da ruwa, sai ya ɗauka ai ruwa ne, sai ya zo kusa da wurin sai ya ga ba ruwa ba ne.
Shine ƙawalwainiya kenan da kamar yadda ake cewa da Hausa.
Ƙawalwainiya kamar yadda ake faɗa da Hausa.
As-sarab.
Yawwa, as-sarab. Shi Allah subhanahu wataala yake cewa wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab.
Kasarabin. Hisaba.
Saboda haka akwai misalai da yawa wanda Allah subhanahu wataala ya kawo su. Manufan wannan misalan shine tauhidi, saboda abauta ma Allah subhanahu wataala.
Na'am.
So akwai su da yawa dai. Malam Ahmad, ina ganin za mu takaita aka mana.
Gaskiya ne, ko a nan aka takaita ai ina ga misalan suna da yawa, don ma dai ƙarancin lokaci wasu misalan ba a tsayawa a yi sharhi da bayani, muna dan tafiya a gurguje saboda lokaci.
Ba a shari ƙwarai kwa.
To alhamdulillah mana Abdulmajid, sai salo na gaba abin da ya shafi kuma amfani da kissoshi da suka danganci labaran mutanen da suka gabaci wannan al'umma, wanda su ma akwai izina da tintintini a cikinsu.
Na'am.
To su kuma ta wani irin hanya ko wani irin salo Alkur'ani ya bi wurin amfani da su?
Ƙwarai. Yawwa, ƙwarai da gaske isoshi kamar yadda muka faɗe su kuma a baya a matsayin cewa suna daga cikin muhimman maudu'ai wanda Alkur'ani ya kunsa guda bakwai. To haka har wa yau kissa an yi amfani da ita domin tabbatar da mene, tabbatar da tauhidi.
Na'am.
Domin a lokacin da aka kawo labarin annabawa, an kawo labarin su ne sun yi kira zuwa ga tauhidi. Duk wanda ya saba ma wannan tauhidin ga makoman da ya samu kanshi a ciki, wanda kuma ya bi wannan tauhidin ga makoman da ya samu kanshi.
Na'am. Ƙwarai.
Saboda haka shi yasa za ga manzanni sau da yawa farko suna cewa An i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu.
Na'am.
Mun zo ne zuwa gare ku domin ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta wanda yake koma bayan Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
An i'budullaha wajtanibu at-taghut. Yawwa, kaga ka ɗauki a dunkule ƙwarai kuwa.
Ma'ana wannan saƙo ne da annabawa dukan suka yi tarayya a cikin shi, kira zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah.
Yawwa, to Allah subhanahu wataala ya faɗa wuri daban-daban, yana ta maimaita wannan kisoshin saboda ya tabbatar da mahimmancin tauhidi kuma ya ba da labarin makoman mutane guda biyu wanda suka yi karɓi tauhidin da wanda ba su karɓa ba. Laqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Allah subhanahu wataala ya ba da labarin annabi Nuhu kuma yake faɗa musu cewa ga abubuwan da ya faru. Da ƙarshe me suka kasance suna yi? Sun saba ma Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya yi masa wahayi, ya ce ya umarce shi ya gina kwale-kwale ko kuma jirgi wanda yake an yi shi ne da itace, wanda Allah subhanahu wataala ya yi alkawarin zai kuɓutar da duk wanda ya imani. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Zai kuɓutar da duka waɗanda suka yi imani, sai wanda ba su imani ba kuma su halaka su faɗa abin nan. Kuma waɗanda suka halakan saboda girman kalman tauhidi har da 'ya'yansa ko kuma ɗansa wanda ya kafirce masa. Shi yasa a lokacin da ya zo yana ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, kamun alkawari, innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin.
Ƙwarai. Min ahli.
Ya ce kamun alkawarin cewa za ka tseratar da duka mutane na ko kuma duka iyalaina, amma gashi ɗana ya faɗa cikin halaka.
Da shi a zaton shi ɗan nashi yana cikin iyalansa wanda suka yi imani.
Yawwa, yana cikin iyalansa. Yawwa, sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu laysa min ahlik, ai bai daga cikin waɗannan iyalan naka wanda Allah subhanahu wata'ala zai kuɓutar. Saboda haka duka wannan labarin na annabi Nuhu, in aka tambaye mutum aka ce menene asalin abin da ake so ya fahimta, shine lallai duk wanda fa bai karɓi tauhidi ba, bai yi imani da Allah ba, kamar yanda abin da ya faru da annabi Nuhu, to haka wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda bai karɓi wannan tauhidin ba, to hukuncin su ɗaya ne a wurin Allah subhanahu wataala, za su fada cikin azaba da ainihin makoma guda ɗaya.
Ƙwarai. Gaskiya ne, kuma ba tare da lura da wani kusanci da yake da shi ko wata nasaba ba, ko da ko yana da dangantaka da annabin Allah.
Yawwa,
Ƙwarai da gaske.
yawwa, ko da ko yana da dangantaka. Kuma shi yasa Alkur'ani ya nau'anta wannan. Kaga ya ba mu labarin annabi Nuhu da ɗansa, ya zo ya ba mu labarin annabi Lut da matarsa.
Sosai. Ƙwarai. Da matarsa sosai.
Ka gani ko? Anisri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak.
Min al-layli illa imra'atak.
Saboda haka a lokacin da matarsa ta kasance tana saba masa, sai Allah subhanahu wataala ya halakar da ita. Alaka ta aure kenan, Allah ya raba ta saboda tauhidi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka Allah subhanahu wataala ya ainihin raba kuma har wa yau alakan wata auren a cikin Alkur'ani. Mijin ne wanda yake ya kafirce ma Allah, bai bi annabi ba, bai bi annabi Musa ba, matar kuma ta bi abin nan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba labari, wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun, Asiya matan Fir'auna, ita ta bi Allah, ta bi manzon Allah annabi Musa, shi kuma bai bi su ba.
Fir'aun, na'am.
Saboda haka sai Allah ya ƙara raba wannan alaƙan. Saboda haka kowace irin alaƙa wanda za ta gitto tsakanin mutum da mutum, to babu abin da zai ƙwace shi a wurin Allah sai aikinsa da kuma tauhidi da imani da Allah subhanahu wataala da zai
Face aikin shi. Ƙwarai. Shi yasa ai manzo Allah sallallahu alaihi wani hadisi ya ce man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu.
lam nasabu. Yawwa,
Ma'ana duk wanda aikin shi ya jinkirta shi, to dangantakar shi ba za ta ainihin ɗaga shi ba.
yawwa. Kuma har wa yau a kissoshi da Allah subhanahu wata'ala ya amfani da su, zaka ga duk in ka bi su sai ka ga suna da nasaba da alaƙa da tauhidi.
Na'am. Wato ba wai kawai mujarradin a ji labarin ba ne a ji daɗin shi, kamar yadda wani lokaci za ka samu yana daga cikin abin takaici, za ga wani lokaci mutane sun fi so su ji ko tafsiri ne aka zo ana yi, sun fi so su ji tafsirin da ya shafi kissoshi da sauran, saboda a tunaninsu kamar ko hadafin kawai a ji labarin ne kawai a ji daɗin shi.
Yanzu yawwa, a sha roman labari. Yawwa, a ji labaran ne da sauransu, ba shi bane hadafin.
Eh, eh.
Hadafin shine a tike a isa zuwa ga tauhidi. Duk a Ƙur'ani abin da ya zo kenan. Yanzu ka ɗauki annabi Musa, shine annabin da aka fi ambato a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
An ambace shi a cikin Alƙur'ani sau 131 a cikin wajen sura 33, farawa daga Baƙara, irin su Abin da ya shafi Shu'ara'i da Taha da sauran surori, a Araf da sauransu, Allah subhanahu wataala ya yawaita bayani akan Annabi Musa.
Oi.
Kuma duk inda duk yawwa, duk inda kuma ya zo magana akan Annabi Musa, sai kaga a cikin maganan ko a ƙarshe ƙarshe ko a tsakiya, sai kaga an yi magana akan abin da ya shafi tauhidi.
Ga Suratul Qasas da sauransu duka. Ƙwarai.
Shi yasa lokacin da Fir'auna ya tambayi Annabi Musa da shi da ɗan uwansa Harun, yake cewa qala faman rabbukuma ya Musa? Sai ya ce qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada.
الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Kaga tauhidi kenan. Allah shi ya ba duk wani abu, alladhi ahsana kulla shay'in khalqa. Allah shine ya halicci komai kuma ya kyautata halittansa. Annabi Musa ya bashi wannan amsa, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Kuma Allah subhanahu wata'ala dai shine ya shiryar da mutane, ya nuna musu hanya guda biyu, wa hadainahu najdain imma shakiran wa imma kafura. Allah subhanahu wata'ala ya nuna ma mutane wannan. Kaga wannan da'awa ta Annabi Musa kai tsaye a cikin kissan mene? Kissan karan batta da aka yi tsakaninsa da shi da Fir'auna.
Sosai. Da Fir'auna. Na'am.
Wurare daban-daban a cikin Alkur'ani duka waɗannan kissoshi ya faru.
Na'am.
Misali, in ka ɗauki har wa yau kissan wannan mutumi wanda yake a tarihin Annabi Musa, shi ma lokacin da Annabi Musa ya daki wani Bakibte da kuskure ya rasu da sauransu, aka zo ana ta bincikewa, wani mutumi ya tashi a cikin mala'u, a cikin mutanen, wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah.
من آل فرعون. يقول ربي الله.
Ka gani, magana akan tauhidin shine asalin manufar labarin, an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum.
Sosai. البينات من ربكم.
Saboda haka duka za ka samu wurare bayan wurare za ga Allah subhanahu wataala ya yi ishara. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin.
Mumkin ƙwarai.
Amsan da Annabi Musa ya bashi amsa da tauhidin rububiyya, cewa Allah shine ya kirkiri waɗannan abubuwa da sauransu.
Ya bashi, na'am. Na'am.
So kusan wannan shine manufa.
Na'am.
Shi yasa daga cikin kuma har wa yau banda annabawa tan a kisoshin Qur'ani suna da yawa, sai dai mu takaita.
To a gurguje saboda lokacin namu ya karato.
Akwai irin su ga su Annabi Isa. Yanzu bari rufe da labarin misali wanda su ba annabawa ba ne, kissan Ashabul Kahfi.
Na'am.
Am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba.
Ashabul Kahfi.
Da Allah subhanahu wataala ya koro bayaninsa a cikin suratu Al-Kahf, da Allah subhanahu wata'ala ya zo ƙarshe-ƙarshe yana faɗa manzon Allah yanda halinsa ya kasance, wa labithu fi kahfihim 300 sinina da sauransu, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah.
Ajaba, na'am. وازدادوا تسعة، na'am.
Duka da Allah subhanahu wata'ala ya zo sai ya rufe mana kissan gaba ɗayanta da tauhidi. Saboda abinda malamai suka faɗa wurin sababin nuzul na wannan ayan, Yahuda ne suka zo suka tambayi manzon Allah, suke ce mai menene labarin Ashabul Kahfi, saboda suna mai tambaya na ƙurewa, yawwa, su gwada ilimin shi da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam. Su gwada ilimin shi.
Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi ba shi labarin, bai ba shi labarin a lokacin ba, saboda ya yi alkawari ya ce zan ba ku labari gobe, kamar yadda ya zo a cikin sababin nuzul din. Sai bai ce insha Allahu ba. Sai Allah subhanahu wata'ala bai ba shi labarin ba sai bayan kwana 15. Da ya gama kissan gaba ɗaya sai ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada.
إلا أن يشاء الله. لا نسيت هذا رشدا.
Kaga wannan duka maganganu ne na tauhidi, wanda saboda wannan ma gyaran kawai da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da aka zo aka labarta mai duka abubuwan da suka faru da su waɗannan mutane.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Gashi a cikin kissa kuma Allah ta'ala bayyana cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda.
Yawwa, amanu bi rabbihim wa zidnahum huda.
Ƙwarai.
Yawwa, kaga duka saboda tauhidi.
To alhamdulillah, Malam Abdul Majid, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Tabbas kamar da yadda na ta faɗa a farko, tattaunawa akan wannan littafi mai girma abu ne mai daɗin gaske, abu ne mai ƙayatarwa.
Eh.
Na tabbata duk masu kallon mu da sauraron ba za su so su tashi daga gaban akwatunan talabijin ɗinsu ba saboda daɗin wannan bayanai da wannan tattaunawa.
Mm.
To amma dai aka ce laifin daɗi ƙarewa, dama an ji Hausawa.
Mm. To.
Lokacin da aka tanadar ma shirin ya zo ƙarshe, don haka za mu ba masu kallon mu haƙuri su dakace mu a shiri na gaba in Allah da Malam Abdulmajid zai ci gaba da kasancewa tare da mu don ƙarasa tattauna waɗannan muhimman saƙonni da wannan littafi mai girma na Alƙur'ani ya ƙunsa.
Mm.
Don haka muna fatan masu kallon mu za su ci gaba da bibiye mu a sauran shirye-shiryen masu zuwa.
Mm.
A madadin sauran abokan aikina da suka taimaka wurin haɗa wannan shiri har ya kawo zuwa wannan lokaci, muna godiya ga shi bakon namu Malam Abdulmajid akan wannan gudunmawa da ya bayar.
Eh.
Muna fata Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi.
Amin.
Ku kuma masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shirinmu na gaba. Kafin wannan lokaci nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anansu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.